Da Audu Baƙo ya bar mulki, wato mu da wanda muka yi mulki da Audu Baƙo, jifanmu ne kaɗai ba a yi ba, wanda muka rage ni da Ino Dutse da sauransu. Amma na ji daɗin cewa ba a daɗe ba aka yi bikin cikar Audu Baƙo shekara 101, ya zama a cikin waɗanda suka yi kwamishinoni ni ne na rage da rai, aka kira ni na yi magana.
To a saurara haka, a saurara.
Ni ba jawabi zan yi ba. Dukkan jawabi da aka yi a nan gurin ya wadatar da ni. Kuma abin da zan yi shine in godiya. Da farko godiya ga Ubangiji Allah da ya halicce ni kuma ya bani iko na rayu har na samu wannan yawan shekaru. To waɗannan shekaru nawa, alhamdulillah, ina gode wa Allah ya sa na more su. Ni bayan na ɗan tashi shekara 7 ko 8 a makarantar Alƙur'ani aka sa ni. To ni almajirin Alƙur'ani. Daga baya Allah ya mun fahimta na koyi karatun boko saboda ina zuwa makarantar Kano Middle School, inda da mahaifina shi ake baiwa kwangilar ɗinkin kayan 'yan makaranta, shi kuma ya bani ni na ci gaba da yi. To da yawa daga waɗanda suka yi karatu su marigayi Sarkin Kano Ado Bayero da wansa Kabiru da dai yawa dai wanda suka yi karatu a lokacin sun san ni ina tela ina musu ɗinkin kayan sawarsu. Abin da nake jin daɗi shine baiwar da Allah ya mun ta saduwa da mutane. Ita kuma saduwa da mutane kullum ƙaruwa kake yi. Yanzu yanzun nan Alhaji Sani Paris ya yi magana. Shi Alhaji Sani Paris ƙanin matar wani abokina ne a Kamaru. Sunan abokin nawa sunanmu ɗaya, sunansa shi Tanko, amma mahaifinsa Hassan, Tanko Hassan ake kiransa. To abin da ya haɗa mu da Tanko Hassan siyasa. Tanko Hassan yadda ni Tanko Yakasai ban je makaranta ba, Tanko Hassan ma bai je ba. Amma muka koyi boko bayan mu karatun yin karatu Alƙur'ani. Tanko Hassan ya zama na kusa da shugaban Kamaru na lokacin, Ahmadu Ahidjo. Hatta kai Tanko Hassan, ni ina mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya Shagari, Tanko Hassan ya kawo ziyara Lagos ya ziyarce ni. Kuma Tanko Hassan ya zama cikin manyan abokaina wacce har lokacin da Allah ya karɓi ransa. To shi Alhaji Sani ƙanin matar Tanko Hassan, amma asalinsu su ma Kanawa ne, amma sun daɗe can, kakanni ne suka. Ina matuƙar godiya saboda wannan taro da aka yi, mutane kala daban-daban, amma in particular ina son in gode wa Sheikh da ya taho tun daga shi daga Lagos yake amma mazaunin Abuja, saboda wannan taro ya taho daga Abuja ya zo ya halarta. Kuma ina gode wa Malam Ibrahim saboda shi ma da ɗawainiya da yawa a gabansa ya ajiye ya zo don ya halarci wannan al'amari. Sauran waɗanda suka zo ba zan iya ambaton sunan kowa ba, sai dai in jimilla shi ina matuƙar godiya saboda wannan alfarma da aka yi mu. Wannan taro da aka yi.
Maka ga Makaman Bichi, Isiyaku Umar Tofa. Shi riga kowa zuwa.
To Alhaji Isiyaku, Alhaji Isiyaku ai shi Ƙani ne, ɗa ne, kuma abokin aiki. Mun yi aiki da shi a gwamnatin Audu Bako har muka rabu da gwamnati. Saboda haka ba zan manta da shi ba, don suna daga cikin waɗanda suke maƙarraban Audu Bako. Ko ni da Ino Dutse misali, a cikin waɗanda suka yi kwamishinoni, shaƙuwarmu da Audu Bako rungumanmu ya yi kamar shekara da aru-aru mun saba tare da shi. Amma naɗa mu kwamishinoni da ya yi, ita sa muka zama mun saba da shi kusa da kusa. To, Alhaji Audu Bako ya yi aiki a Kano, kun sani. Amma abin da nake so in ce shi ne, Alhaji Audu Bako ya yi baƙin jini. Saboda me? Saboda da ya zo shi da baturen ɗan sanda ne, ya zauna a Kano, ya san Kano lokacin da ake rikicin siyasa NEPU NPC. To ya san irin wahalar da 'yan NEPU suka sha. To lokacin da ya zo matsayin ma'aikacin gwamnati, lokacin ya saba da Malam Aminu Kano. Lokacin da aka kawo shi gwamna na Kano, sai ya tafi gidan, ya aika, ya ce Malam Aminu Kano ya ba shi lokaci, amma da daddare. Malam Aminu ya ba shi lokaci, ya je gidan Malam Aminu. Ya ce, to abin da na zauna a Kano na aikin ɗan sanda, na san gwagwarmayar da kuka yi ku ‘yan NEPU. Amma abin da ya sa na zo in ganka shine ka taimake ni, don na daɗe rabona, ko da yake na zauna a Kano, amma na daɗe rabona da Kano. Yanzu Allah ya sa an naɗa ni gwamnan Kano. Ina son kai mun taimako guda, ka bani sunayen mutanen da ka bani sunayen mutanen da na san ba zan iya naɗa duk mutanen Kano su zama kwamishinoni ba, amma ka bani sunayen mutane 10 wanda kowane ɓangare na Kano a ciki a samu guda ɗaya wanda shi wannan mutumin ya wakilce shi. Shi ne Malam Aminu Kano ya shirya mu 10 ya bashi. Ba lokacin da zan faɗi mutanen, amma waɗanda suka san mun yi aiki da Audu Bako, zan faɗi sunan mutum biyu. Alhaji Inuwa Dutse, dalili shi ne Alhaji Inuwa Dutse shi ɗan boko ne, ma'aikacin gwamnati, amma shi ya zaɓi noma, ita ce sana'ar da ya mai da hankalinsa kai. Sai Allah ya sa Audu Bako shi tun bai shiga ɗan sanda ba, noma yake yi a Kaduna, nan mahaifarsa ce. Babansa shi ne babban mutum ɗan arewa ko ɗan Najeriya da aka ba shi aikin kantoman Abuja, Malam Bako. To kuma ana da ikonsa da aka tashi naɗa gwamnoni, Janar Yakubu Gowon ya naɗa Audu Bako ya zama gwamnan Kano. Da Audu Bako ya zo Kano, sai ya tafi takanas ta Kano ya aika, ya ce Malam Aminu Kano ya ba shi lokaci, yana so ya zo su gaisa. Sai Malam Aminu ya ba shi lokaci da daddare, ya je suka gaisa. Ku yi haƙuri, na kusan gaba.
A wai da turanci ake so.
A'a, bari to na gama inda lokaci sai a yi. Sai ya ba shi lokaci, ya ce ya je lokaci kaza ya su sadu. To da ya je sai ba shi lokaci da daddare. Da ya je sai ce malamin, abin da ya sa nake nema, ni na zauna a Kano. Na zauna a Kano, na yi baturen 'yan sanda, amma na san jidalin da kuka yi. Abin da ya sa na zo gurinka, ina son ka taimake ni da mutum 10 Waɗanda zan naɗa kwamishinoni a gwamnati na, don na san duk wanda za ka bani na amince da al'adarka ba ta son zuciya ba ce. Shi ne Alhaji Malam Aminu Kano ya ɗauki mu 10 ya ba da mu, banda ni ba ɗan jam'iyyarsa. To har Alhaji Audu Bako ya zamansa ya gama, su Aminu Ɗantata, su Inuwa Dutse da sauranmu ne. Shi Malam Aminu Kano shi ya ba shi suna. To abin da ya sa na so in yi wannan magana shine,
Sai godiya.
Eh, zan yi shine godiya. Wato kwanan nan aka yi bikin rasuwar shi Alhaji Audu Bako. Mun je an yi duk, an sanar duk kun ji a duniya. To abin da nake so in ce shine, ni a iyakacin sani na, wanda ya mallaki Kano, ba dan na ya kira ni na yi aiki a ƙarƙashinsa. Na buɗe ido na, na gani babu wanda ya aiwa wa Kano aiki kamar Audu Bako. Aikin noman rani shi ya kafa Kano har yau, shi da shi ake takama.
To da sai a yi da Turanci saboda suna
To abin da ya sa, to ina son wannan magana. Abin da ya sa da Audu Bako ya bar mulki, wato mu da wanda muka yi mulki da Audu Bako, jifanmu ne kaɗai ba a yi ba. Wanda muka rage ni da Inuwa Dutse da sauransu. Amma na ji daɗin cewa ba a daɗe ba aka yi bikin cikar Audu Bako shekara 101. Ya zama a cikin waɗanda suka yi kwamishinoni, ni ne na rage da rai. Aka kira ni na yi magana. To na ji daɗin yadda mutane, abin da ya sa nake so in yi wannan magana shine yadda mutane ba Audu Bako ya rasu, cikar shekararsa 101 aka yi biki, Amma aka taru maƙil, kuma aka tara kuɗi masu yawa.
Suke yaba masa ba.
Su waɗanda suka tara kuɗi suka ce abin da ya sa ba za su faɗa ba don kada a sa kwaɗayi. Iyalinsu za su kai wa su, za su gaya wa yawan kuɗi da aka tara. To nake son in godiya ga Kano saboda abin nan halaccin da mutanen Kano suka nuna ba ran Audu Bako, amma an zo an yi taro an cika fal, kuma an tara kuɗi masu yawa waɗanda suka zama wa iyalan Audu Bako gado. Sai in ƙarasa da godiya ga ku waɗanda ku samu damar zuwa wannan taro. Da yawan ku na san ku, amma da yawa ban san ku ba. Ina godiya saboda wannan ɗaukaka da kuka yi min. Ina fatan Allah ya saka muku da alheri, ya cika mana da kyau da imani.